Sirrika guda biyar da kada kuskura ka gaya wa kowa a rayuwarka. Abu na farko, burika, target ko kuma wani abu da kake so ka cimma a rayuwarka. Ka kama bakin ka shiru har sai abin ya tabbata. Na sha gaya muku so da yawa abubuwan da ke hana mutane da yawa ci gaba a rayuwarsu fa surutu ne, ci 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 ci, komai a dinga baki ana faɗa. In abu bai tabbata ba, kama bakin ka shiru. Abu na biyu, sirrin gidanku sirrin family ɗinku. Ko me zai faru, ka san da cewa sirrin family ɗinku sirrin family ɗinku ne, kada ka kwasa ka je gaya abokai ko ƙawaye. So dai abokan da kuke gaya sirrin gidajenku da abubuwan da kuke a rayuwarku ba, kuna kashe waya za su gaya wasu. Da haka ki rufa wa mijinki ko ka rufa wa matarka asiri, kuma ki rufa wa danginku, 'yan gidanku asiri. Na uku, saɓan Allah. Kai ne kuke ce ku je ku yi saɓan Allah ku a ɓoye, sai ku zo kuna faɗa ko kuna fariya ko kuna ganin da cewa ba wani abu ba ne ba. Kamata ka ɓoye shi a zuciyarka da kai sai Allah. Ni ko na yi zunubi na yi saɓan Allah, ka zo ka tsaye ni ka ce na yi fa, zan ce maka ban ba. Domin tsakanina da Allah ne, ba ruwanka. Sai na huɗu, gaya wa mutane lagon rayuwarka. Kai ne cakwai cakwai, ai ni idan an min kaza faɗuwa nake, ai ba na kaza ba na sa. Wani bayanai makamancin wannan, kama bakin ka shi. Wasu in sun ji fa, wasu za su ji ne domin su yi amfani da shi su cutar da kai. Kuma ka tsura ranar da masoyin da kake gaya wa sirrika rayuwanka fa zai zama maƙiyinka, ranar za ka gane shayi ruwa ne. Sai na ƙarshe, fariya ko kuma gaya wa mutane adadin dukiyarka. Ba an ce kada ka gode wa Allah ni'imar da Allah ya maka ba. Gode wa Allah ta hanyoyi daban-daban, amma ba ta zuwa ka dinga surutu ba. Ka je ka duba tarihi, duk sanda ka ji an je an yi wani gida fashi fa, an ji labaran makamancin akwai kuɗi a gidan ne. Don ba ta yadda ɓarawo zai zo ya shigo gidan talaka ya san ba kuɗi. Duk abin da ya danganci albashinka da kuma samun ka fa, ka mai da shi sirri. Ba babban abin tambaya a nan, shin a cikin abubuwan da lissafa me kuke ganin ya kamata a ƙara kuma me kuke ganin ya kamata a cire? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.